Yau fa ana wata ga wata bayan bayyanar cikakkiyar waƙar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, Fatima Mai Zogale, wadda wannan waƙa ta ɗauki hankalin mutane, ta ja hankalin mutane da yawa a shafukan sada zumunta. A yanzu kuma an ji waƙar Naziru Sarkin Waƙa Mai Zogale. A yanzu haka mun zo muku da cikakken rahoton da bayani dalla-dalla a cikin wannan tashar tamu mai albarka yanzu yanzun nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Hausa World News TV. To da Allah, in dai wannan zuwan ka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tashar tamu mai suna Kano Hausa News TV. Mun gode. Mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa kowa ya riga ya san mawaƙi ne na Hausa babba, wanda kuma masoyansa da kuma masoyan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara kamar dai ake yin takun tsaka tsakanin haka. Domin kuwa mawaƙa ne wanda sun yi shura a fannin waƙoƙin siyasa da kuma waƙoƙin siyasa da kuma waƙoƙin yabo tsakanin mawaƙin Dauda Kahutu Rarara da kuma mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa. Mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi wa wata mai saida zogale waƙa, wadda wannan waƙa ta jawo cece-kuce a shafukan sada zumunta gabaki ɗaya, wadda har ta kai ta kawo an kori wannan baiwa Allah mai suna Fatima Mai Zogale daga gurin aikin saida zogale take yi, domin kuwa wannan gurin aiki take yin saida zogale ba gurin aikin ta bane ba, ita ma aiki take a gurin, domin akwai mai asalin gurin. Dalilin wannan waƙa ya sa a kore ta daga wannan guri. Bayan haka kuma gidan take yin haya zaune a garin Abuja ma an ƙara mata kuɗin haya dalilin wannan waƙa da mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya mata ta waƙar Fatima Mai Zogale. Bayan bayyanar wannan waƙa, mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya nemi wannan mata bayan an mata wannan abu na rashin jin daɗi na kora da aka yi mata daga gurin aiki, ya kirawo ta domin kuma a tara mata goma ta arziki, kuma an tara wa wannan baiwa Allah goma ta arziki, kuma ta fito ta yi jawabi, ta yi godiya. Ƙarshe koma da za ta yi garin Abuja ma ta koma ne a jirgin sama, domin kuwa ba a mota ba. A yanzu haka kuma mun zo muku da cikakken rahoton wata waƙa da mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa ya yi ta Mai Zogale, amma kuma wannan waƙa a yadda muka yi bincike a kanta mun tabbatar da cewa ta riga mawaƙan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara fita. Domin kuwa wannan waƙa ta Naziru Sarkin Waƙa mai suna Mai Zogale, shi kuma amma ba Fatima ya yi wa ba, amma waƙar ta riga waƙar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara fita. Domin kuwa tsohuwar waƙa ce wadda babban mai comedy ɗan Yarbawa ya ɗauko ta ya yi amfani da ita akan shafin nashi na TikTok. Wannan waƙa ita ma waƙa ce wadda Naziru Sarkin Waƙa yake yaban wata mai zogale wadda take zaune a garin Rano da ke cikin jihar ta Kano. Ita kuma Fatima Mai Zogale wadda mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya rera waƙa tana zaune ne a garin Abuja, inda a nan take zaune kuma a garin Abuja take tallan wannan zogale. Amma kuma wadda Naziru Sarkin Waƙa ya yi wa waƙar ita kuma ba Fatima sunanta ba, amma kuma tana zaune ne a cikin jihar Kano, Rano Local Government. Shi ne bambancin da aka samu tsakanin waƙar Naziru Sarkin Waƙa ta Mai Zogale da kuma waƙar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara wacce ta Mai Zogale. To Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace, ya taimaki addinin Musulunci da dukkanin 'yan uwa musulmai gabaki ɗaya. To mai sauraro, menene ra'ayinka tattare da wannan rahoto da muka kawo maka? Ya kamata a ce kun turo mana saƙonku ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu ku yi mana comment. Domin kuwa muna duba duk saƙonnin ku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu ƙaƙƙautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV. Domin hakan shine zai ba ku damar samun cikakkun rahotanninmu da kuma bayani dalla-dalla. Mun gode sosai da sosai da gudunmawar kallo. Menene ra'ayinku a tattare da wannan rahoto da muka muku na mawaƙan Naziru Sarkin Waƙa mai suna Mai Zogale? Wannan waƙa ce wacce ta fita, ita ma an daɗe ana sauraron wannan waƙa kamar yadda muka yi bincike akan hakan.